Masu kallo da sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Tashar da take zaƙulo muku sahihan labarai daga faɗin duniya. Za mu dangana wato nahiyar Afirka, inda jirginmu zai sauka jamhuriyar Nijar domin kawo maka rahotanni da suke fitowa daga jamhuriyar Nijar. Kai dai kasance da mu a wannan rahoto da za mu kawo maka har ƙarshe. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa babbar cibiyar wutar lantarki mai amfani da hasken rana ta fara aiki a jamhuriyar Nijar. Sannan kuma gwamnatin mulkin sojin Nijar ta soke dokar da ta rage safarar baƙin haure zuwa Turai. Yanzu kan labarin kan riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsab don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Babbar cibiyar wutar lantarki mai amfani da hasken rana ta fara aiki a Nijar. Ana samun makamashin hasken rana sosai a Nijar, yankin da ke kudu da Saharar hamada a yammacin Afirka. Akwai wato farantan tsatsar hasken rana fiye da 55,000 da aka sanya a cibiyar. Cibiyar samar da wutar lantarki mai amfani da hasken rana mafi girma a Nijar ta fara aiki, a cewar ministan makamashin ƙasar a ranar Lahadi, lamarin da zai taimaka wajen sauƙaƙa ƙarancin wutar lantarki da ake fuskanta a ƙasar tun bayan da Najeriya ta dakatar da Nijar wato da bata wutar lantarki bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a watan Yulin shekarar 2023. A cewar kamfanin dillancin labaran AFP na Faransa, ministar makamashin Nijar Muhammad Mustapha Barke ya faɗa ta talabijin na ƙasar cewa kamfanin samar da wutar lantarkin ƙasar da ake kira wato Nigelec tuni ya lura da an samu ingantuwar wutar lantarki a Yamai, babban birnin ƙasar, da Dosso da kuma Tillaberi. Ana samun makamashin hasken rana sosai a yankin mai hamada da ke yammacin Afirka. Akwai farantar tsatsar hasken rana fiye da 55,000 da aka sanya a cibiyar, kuma suna iya samar da megawatt 30 na wutar lantarki. Galibin sassan Nijar sun fuskanci ɗaukewar wutar lantarki akai-akai bayan da Najeriya ta daina kai musu wutar lantarki a zaman wani ɓangare na takunkumin da ƙasashen yankin suka sanya wa jagororin juyin mulkin na Nijar a ranar 26 ga watan Yuli na wannan shekarar da muke ciki. Kamfanin Nigelec na sayan kashi 70 cikin 100 na wutar lantarki daga Najeriya kafin juyin mulkin, a cewar wani rahoto na shekarar 2022 da kamfanin wutar lantarkin Nijar guda ɗaya tak ya fidda. Nijar ta kuma fara aikin gina madatsar ruwa ta farko a kogin Neja domin rage dogaro da makamashin Nijar, wato domin rage dogaro da makamashin Najeriya. Idan kuma muka dangana dai wato a dai jamhuriyar Nijar ɗin, za mu kawo muku rahoto dai daga jamhuriyar Nijar, a inda gwamnatin mulkin sojin Nijar ta soke dokar da ta rage safarar baƙin haure zuwa Turai. Wato rashin aikin yi ya yi ƙamari a wurare kamar tsohon birnin Agadez, wanda ya zama babbar mashigar yankin Sahara da masu safarar ke ratsawa da baƙin haure. Majalisar Mulkin Sojin Jamhuriyar Nijar ta faɗa a ranar Litinin cewa ta soke dokar da ta haramta yin ƙaura wacce ke taimakawa wajen rage kwararar mazauna, wato wadda ta rage wato kwararar mazauna ƙasashen yankin yammacin Afirka zuwa nahiyar Turai, a cewar Reuters. Mazauna yankin hamada kan amfana da aikin safarar mutane wajen samun kuɗaɗen shiga. Dokar, wadda ta haramta safarar baƙin haure ta Nijar, wato an amince da ita ne a watan Mayun shekarar 2015, yayin da adadin mutanen da ke bi ta tekun Bahar Rum daga Afirka ya kai wani matsayi mafi girma da ta kafa tarihi. Lamari dai ya haifar da rikicin siyasa da na wato da na jin ƙai a Turai, inda gwamnatoci suka fuskanci matsin lamba kan su dakatar da kwararar baƙin hauren.
Gwamnatin mulkin sojin Nijar, wacce ta karɓi mulki a watan Yulin da ya wuce, ta soke dokar a ranar Asabar, inda ta sanar da hakan a ranar Litinin a gidan talabijin ɗin ƙasar. Gwamnatin sojin dai na sake nazarin alaƙarta da tsofaffin ƙawayenta na yammacin duniya waɗanda suka yi Allah wadai da juyin mulkin, sannan tana neman goyon baya a cikin gida, ciki har da al'ummomin yankin hamadar arewacin ƙasar da suka fi cin gajiyar wato ƙaurar. Yawan baƙin da ke bi ta ƙasar Nijar, wacce ta kasance babbar hanyar da masu ƙaura ke bi da ke wato kudancin hamadar Sahara, ya ragu matuƙa tsawon shekaru saboda dokar. Sai dai sauyin ya janyo cikas ga al'ummomin garuruwa da ƙauyukan da ke cikin ko kuma da ƙauyukan da ke cin gajiyar safarar baƙin haure, waɗanda kan sayar musu da kayan gyaran motoci da man fetur da ba su kuma makwanci. A nata ɓangaren, Ƙungiyar Tarayyar Turai ta ƙaddamar da asusun kusan dala wato biliyan 5.5 don tallafawa Afirka a shekarar 2015 da nufin kawar da musabbabin yin ƙaura, amma da dama na ganin bai wadatar ba. Wato rashin aikin yi ya yi ƙamari a wurare kamar tsohon birnin Agadez, wanda ya zama babban mashigar yankin Sahara da masu safarar ke ratsawa da masu ƙaura. Har yanzu ba a ji abin ko shugabannin ƙasashen Turai sun yi maraba da wannan labari ba da irin tasirin da matakin zai iya kan wato zai iya yi kan masu ƙaura zuwa Turai, amma wasu sun yi maraba da shi. Andare Chani ya kasance yana samun dubban daloli a wata na tuƙa baƙin haure wato na tuƙa baƙin haure ta cikin Sahara kafin 'yan sanda su ƙwace manyan motocinsa a shekarar 2016. Yana shirin sake fara kasuwancinsa da zarar ya samu kuɗi. "Zan sake farfaɗo da harkar," Chani ya ce ta saƙon tes ya turo daga Agadez a ranar Litinin. "Muna murna sosai." Masu kallo da sauraron mu, ƙarshen rahoton kenan. Amma mai kallo da sauraron mu, za ka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangula mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara roƙa alfarmaka da cewa idan har wannan shine zuwanka na farko na tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu, kuma mun gode bisa.